Husna. Husna. Husna.
Kai, ni wannan jarabar ta ishe ni wallahi. Wai ba na ce idan ina cikin bacci na ki ringa bari na ina hutawa ta ba?
Gani ne gari ya waye. Ki tafi makaranta, kin san ana jarabawa, kar ki makara.
To in na makara sai me? Ke kika makara ko rayuwar ki ce?
Allah ya huci zuciyarki.
Kawai mutum sai yana cikin bacci a ringa zuwa ana wani tashin shi. To na tashi hankalinki ya kwanta. Ko komai a gaban ki kike so ne? Da Allah fita ki bani waje.
Ya haƙuri.
Ki fita ni kawai.
Oh.
A'a. Dadi, ba dai kun shirya fita aiki ba.
To an ce miki kowa ke ne? Zai zauna ya makara?
Kinga, we are out, my daughter.
Amma Daddy, mun yi da kai fa kai za ka dropping ɗina a school kafin ka wuce office.
Oh yes, but I'm sorry. An yi min kiran gaggawa yanzu. But nevertheless, ai driver yana waje yana jiran ki.
Okay, Daddy.
Ki harzata ki ci abinci ki kama hanya ki tafi. Saboda kar ki je ki missing fefan ki na yau. Kin ji ko?
To za mu tafi. Akwai wani abu ne?
A'a, ba wani abu.
Hmm? To yayi.
In ka bi na yarinyar nan ba za mu tafi aiki ba wallahi. Kin ji abin da na ce ba.
All right.
Take.
Daddy, I love you.
Ah, we love you too, yarinya. We love you too. Kin ji? Mm.
Tabawa! Tabawa!
Na'am.
Ban ce ki daina min abin da zai kashe min jiki ba. Ba na ce ki daina rufa min irin wannan abincin ba.
Ki yi haƙuri, kuskure aka samu, yi haƙuri.
Da Allah matsa ki bani waje. Ki fita na ce! Ki dinga yi wa mutane abu. Ha, ba ki tafi ba? Umma!
Na?
Umma, na fito.
Wai sauri kike? Ba za ki karya ba, kin san fa akwai ragowar tuwon da ya rage na jiya.
Umma, idan na cinye sauran tuwon, ku me za ku ci?
Haba, haba, ai mu farin cikin ki muke so, za mu yi haƙura da komai saboda ki samu farin ciki.
Babu komai Umma, bari kawai in tafi.
A a a a. Dan Allah yanzu haka za ki tafi? Kin manta tsawon lokacin za ki ɗauka baki dawo gida ba?
Umma, ina da sauran ₦50 da ƙawata Zainab ta bani. Idan na je makaranta zan siyi gyaɗa mai gishiri in ci.
Alhamdulillah, me gyaɗa mai gishiri zai miki kuma? Ai za ki ɗauki lokaci kafin ki dawo gida.
Umma, ba gyaɗa mai gishiri ce za ta riƙe ni ba. Albarkar Ubangiji ita ce za ta riƙe ni har na dawo.
Gaskiya ne, albarkar Ubangiji ita za ta riƙe ki. Allah Ubangiji ya kai ki lafiya ya dawo da ke lafiya. Duk abin da kika je nema a makarantar Allah Ubangiji ba ki sa'a Ahmadullah.
Amin momi na.
A dawo lafiya Ahmadullah.
Ina son ki momi na.
Mu ma muna son ki.
Sai na dawo.
Ahmadullah, to Allah ya kiyaye hanya. A dawo lafiya.
Dan baki da mutunci, saboda kawai ina kwafa amsa a wajen ki shine zaki wani rufe.
To ke me yasa ba za ki ƙoƙari ki karatu ki iya ba? A'a.
Ni kike gaya wa haka?
Sanda zuwa ranki daɗe. Lafiya?
Da Allah ki fita, ina son in ji ne kaɗai a ɗakina.
Allah ya huci zuciyarki.
Ki fita na ce!
Ya haƙuri dai.
Ba za ki fita ba ne ni in fita in bar miki ɗakin?
Zan fita.
Ko ɗakin ki ne?
Ya haƙuri.
To ni ka na rasa yadda zan yi da wani lamari. Wannan yara yara ne wanda suke gabaki ɗaya masu ƙoƙari da himma, kuma makaranta tana alfahari da su. Wannan rigima ta su ta yi yawa.
A kan me? Saboda yarinyar nan ta bi ta ƙoƙari sai ta hau kan 'yata kawai? Abin da nake so a ja mata kunni. Wallahi idan ta kuskura ta sake taɓa min 'yata, duk abin da ya faru da 'yata kotu zan kai mutum.
Alhaji, ka dubi girman Allah, ka yi haƙuri. Wannan maganar abatta, insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba.
Wannan ya rage kai da 'yarka.
To ka yi haƙuri, in Allah da hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Principal, haƙuri na nawa?
To ai sha'ani na yara, ai haƙuri ake da shi.
An yi na ɗaya, wannan na biyu. To idan aka kuskura aka sake na uku, wallahi abin ba zai daɗi ba.
To in Allah da hakan ba za ta ƙara faruwa ba, insha Allah.
Ni ma na yi maka alƙawarin hakan ba zai sake faruwa da ita ba. Zan yi wa yarinyar nan faɗa sosai.
Na riga na gama magana.
Alhaji, tun da na shiga lamarin, kai shiru. Wai ba za ki buɗe ƙofar ɗakin nan ba? Husna, idan kika sake na shigo, ranki zai ɓaci fa. Ɗauko min spare key in ɗakin nan in buɗe.
Yanzu kana da tabbacin cewa bata kwashe su duka ba? Kai ma ka san halinta. In ta tabbatar da cewa ta maka laifi, ba za ta taɓa bari ku haɗu ba. Har sai lokacin da ka huce kafin za ku haɗu.
Ba za ki buɗe ba ko? Ba damuwa, za ta fito ta same ni. Na rasa yadda zan yi akan yarinyar nan. Irin magana da take ja min ya isa haka. A ce yarinya duk abin da aka yi miki ba za ki iya haƙuri ba sai kin tanka wanda ya miki.
To ya za mu yi ne? Mu yi haƙuri. Mu ci gaba da yi mata addu'a. Sai kaga ta zama daidai.
Ke, wai me kike so ki zama ne? Me yasa ba kya jin magana ne yanzu? An kai ki makaranta, kina exams, ba za ki concentrating akan abin da ya kai ki ba, sai ki je kina faɗa.
Haba Daddy, kai ma ka san ba zan yi abin da bai dace ba da ganga. Kamata ya ka tambaye ni me ta yi mini.
Shine kuma aka ce miki duk abin da ta miki sai ki fasa mata kai?
Inda ka san mai kunnen ƙashi, haka take fata ji.
Shi kenan, tun da Daddy na fi son wata da.
Husna, dawo ki zauna. Ba wai ina nufin cewar na fi son wata ba ne a kanki. A'a, duk abin da nake ina yin iya bakin ƙoƙari ne in ga cewar kin zama good girl.
Wallahi Daddy, ita ce ta tsokane ni, ka san da bata tsokane ni ba, ba abin da zai sa na fasa mata.
To ba na son irin haka ya ƙara faruwa. Promise me?
Yes.
Good. Je ki ki shirya ki zo mu je unguwa ko? To yi min murmushi kaɗan ko? Shikenan. Tashi ki je ki shirya ki zo za ki raka ni unguwa.
Daddy, minti nawa ne?
Ki shirya a natse.
Ka gani ko? Aikin ku kenan. Daga kai har ita, daga zaran ka fara mata faɗa sai ka ɗauko maganan fita. Shikenan ku kenan yawo kamar kun ci kafan kare?
Ina ganin soyayyar da muke nuna wannan yarinyar shi yasa take amfani da wannan take ɗana mana tarko.
Injiniya kenan. Ai ya zama dole mu so ta. Idan ba mu so ta ba, wa za mu so? Ita kaɗai fa Allah ya ba mu. Dole mu nuna masa godiyarmu. Ko so kake mu butulce masa?
Ko kaɗan. Shi yasa ko da yaushe nake ƙara drawing ɗinta closer and closer and closer yadda za ta saba da ni ta samu tarbiyya mai kyau.
Sannu ma. Allah ya baka lafiya. Kar ka damu malam. Insha Allah za ka tashi.
Sannu Abba, in Allah ya yarda za ka warke.
Kin ga, za ki iya ki je ki kira mana Shazali me keke napep.
Me zai hana, Umma?
Da Allah ki yi masa. Wannan jikin nashi. Da Allah ya tashi ki sannu. Malam. Malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka warke in Allah ya yarda.
Ke! Ke! Ke? Ah. Amatullah. Me ya fito da ke a cikin daren nan?
Wallahi babana ne ba shi da lafiya, shi ne aka ce in je in kira mai adaidaita sahu a kai shi asibiti.
To yanzu a cikin daren nan ina za a samu Adaidaita Sahu? Kin san ƙarfe nawa?
Akwai wanda yake kai mu asibiti idan hakan ta faru.
To yanzu ba kya tsoro yanzu ki haɗu da irin miyagun mutanen nan wanda suke cutar da ke, kuma ba 'yan sanda, ba bijilanti, ya haka? Haba Amatullah. Ya zami ku zo mu je mu raka ta, mu je.
Na gode.
Mu je.
Salamu alaikum.
Lafiya malam.
Lafiyar ce ta faru.
Ha, Amatullah.
Shazali.
Na'am.
Shazali, dama taimakon nan ne da aka saba yi mana na zo a yi mini shi. Jikin baba ne ya tashi.
Amatullah, yanzu ƙarfe nawa?
A yi haƙuri a taimaka.
Haba, tunda ya ga mutum cikin dare ai ka san ba lafiya ba.
Shikenan, babu komai. Ku jira ina zuwa. Aha.
Baiwar Allah, don Allah mara lafiya muka kawo, ki taimaka ki duba mana shi.
Ku yi haƙuri, a yanzu dai gaskiya ba mu da likita, ba mu da wanda zai iya duba shi a yanzu.
Yana jin jiki. Dan Allah, ko ku taimaka mana.
To, za ku iya kwantar da shi. Bari in zo in duba muku shi.
Allah likita ka taimaka mana. Tun daren jiya muka zo wallahi. Masu tsinka sun ce ba za a ga kowa ba, dole sai ka duba mu.
Ni na ce ku bar shi a gida har jikinsa ya tsanani sannan ku kawo min shi? Look, zuwa na kenan ban fara duba patient ba. Ina da irin ku dubu. Ki yi haƙuri in layi ya zo kanku sai in zo duba shi.
Don Allah likita ka taimaka mana. Wallahi jikin shi ya yi tsanani sosai.
To ya mutu mana. Me ya dame ni? Ni na ce ku ajiye shi a gida? Look, da Allah fice mun daga ofis.
Ka taimaka mana don girman Allah.
Da Allah ki yi haƙuri fita daga ofis ɗin nan.
Don Allah ka yi haƙuri.
Get out of my office. Ah! Ni na ce ku bar shi a gida? Irin mutanen nan ana ta faɗakarwa ku daina barin mutane a gida sai jikinsa ya tsanani sannan za ku ɗauko kawo su mana su mu rasa yadda za mu yi da su. Ah!
Ba likita ba zai zo ba.
Likita ba zai zo ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Sannun ku. Ya mai jikin kuma? Sannu, ya mai jikin? To ya haka a kwance ba likita, ina likita?
Likita ya samu damar ganin shi ba.
Ke? Ina son ganin likita.
Kamar ya kana son ganin likita?
Eh, kika ji mutum ya ce yana son ganin likita, ai ta iya yiwuwa yana da buƙata ne wajen shi.
To ai ko wa'annan marasa lafiyan ba zai iya ganin su yanzu ba sai nan da bayan awa 2, saboda sai ya gama sabgogin gaban shi tukunna.
Shi likitan?
Kwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana
Ai baby. Wallahi kina jin daɗin ki. Kina jin daɗi sosai da sosai ba. Ba abin da yake damun ki. Baby, wani jin daɗi a tare da ni? Kullum ina fama da marasa lafiya, baby. Amma bari da Allah zan kira ki a minti 2 zan kira ki. Ke? Ke? Wani wurin iskanci ne? Wani irin rashin mutunci ne? Ya za ki shigo min da mutane cikin ofis ba tare da kin notin ba? Wani irin iskanci ne wannan?
Kai haƙuri yallaɓai, ba laifina ba ne. Wannan mutumin ne ya tilasta sai na shigo da
Shut up! Waye wani mutum? Ina ruwana da mutum? Ina ruwana da wani mutum? Waye shi? Ah! Malam, faɗa abin da kake so ka faɗa, me ya kawo ka?
Amma dai saboda mutuntaka ya kamata a ce ka waiga ka san da wa kuke magana ko?
Look, dole sai na san da wa nake magana sannan zan. Ah? Ke? Ba ki da hankali. Ai bayani yake. Na ɗauka su mai shadda ne. Wannan sa. Sorry sa. Sorry sa. Sa lafiya?
Ban ji daɗin abin da kai ba. Idan har mai girma gwamna zai zaɓo ni a cikin miliyoyin al'umma ya bani amanar lafiyarsu kuma in yi wa sararai da ita, to wannan yana nuna cewar ni ban cancanta ba. Idan kuma har ni zan tsaya tsayin daka ba dare ba rana muna yawo domin mu tabbatar da amanar da aka ba mu ta al'umma muna kula da ita, to bai kamata ku kuna wakiltar mu kuma a irin asibituka haka kuna irin wannan wasan ba. Ku kuma wallahi tallahi ku zama very careful akan irin wannan abubuwan, domin ina tabbatar muku da cewar idan na sake zuwa ko muka sake turowa aka sake samun hannunku a cikin wannan abun, kowace za ta gane kuranta. Dan me idan iyayen gidanku na gaba da ku suna abu irin wannan ba za ku ɗau waya ku sanar da mu ba, tunda mun ba da lambobin waya sai a ɓoye a gaya mana cewar ga halin da hukumar asibitin mu take ciki. Don haka na dakatar da kai daga yau har sai mun zauna da kai ka ansa laifinka. A A yi ƙoƙari a kirawo wanda zai riƙe asibitin nan yanzu yanzu nan. Ku kuma ku koma ku ci gaba da kula da marasa lafiya. Shut up!
Allah baka lafiya. Allah ta shi ka faɗan kamala. Amatullah.
Da Umma.
Me zai hana ki je makaranta ki zana jarabawanki saboda kada ki yi asara?
Umma, ba na tunanin zan iya zuwa. Domin ko da na je ba zan iya yin komai ba.
Haba Amatullah, cewa ba kika yi jarabawan da saura biyu ya rage ku gama, ko ba haka ba ne?
Eh Umma.
Na Allah Amatullah, ki tafi. Muna alfahari da ke.
Yes, bismillah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Ina gajiya, Rahmatullah, sanda zuwa. Bismillah, zauna. Malam Ahmad, ya aka yi?
Malam, jarabawa aka saki, da na je na duba tawa kuma sai na ga pending.
Eh, mun neme ki ba mu same ki ba, kuma an ce Zainab ce kaɗai ta san gidanku. Kuma ita ma Zainab mun je an ce sun koma Kaduna.
Eh haka ne, sun koma Kaduna da zama.
Eh haka ne, ma'aikatar ilimi ta rage sakamakon jarabawar ki domin ana tunanin ko ke kika zana ko kuma ba ke kika zana ba. A taƙaice dai ana tunanin ko satar ansa ne ko kuma wani abu makamancin wannan.
Yanzu malam shikenan na yi asarar wannan shekara?
Kwantar da hankalinki, babu wani abin damuwa a ciki. An saka ranar Litinin mai zuwa a matsayin ranar da za ki sake zana jarabawarki a kan subject guda uku da ake da shakku a kai. Insha Allah ranar Monday din sai ki zo da shirin zana jarabawa. Domin bincike ya nuna cewa ba a taɓa samun ɗalibi ko ɗaliba wacce ta taɓa samun sakamako ko ya taɓa samun sakamakon da kika samu a wannan jiha ba.
Salamu alaikum. Sannu. Da Allah jaraba za a duba mu. Sannu. Da Allah jaraba za a duba.
Wace?
Ne ko.
Ya ma sunan kika ce?
Amatullah Alhassan.
Ina taya ki murna. Kin cinye jarabawar ki duka.
Dan Allah? Allah na gode maka. Allah na gode maka ya Allah.
Kamar yadda magaisa kuma amu alaikum salam, ina gajiya, lafiya lau. Hukumar makaranta da ita ɗiyarka take da kuma mai girma kwamishinan ilimi na wannan jiha da kuma shi kansa Madugu uban tafiya, gwamnan wannan jiha, su ne suka turo na wakilcin da in zo in sanar da iyayen ita wannan ɗiya taka cewa ‘yarka ta yi ƙwazo sosai, that is ta samu nasara a jarabawanta, don sai da aka ƙara dawo da ita ofis ɗina na ƙara yi mata jarabawa ni da kaina, sannan ta ƙara maimaita abin da ta ci. Don haka hukumar ilimi ta wannan jiha da tare da gwamnatin jiha suka ga cancantarta da kuma sauran ɗaliban da suka biye mata baya cewa ya dace a biya musu kuɗin makaranta su je su yi digiri ɗinsu har ma masters ɗinsu. Saboda haka na zo ne in sanar da kai cewa gwamnatin jihar nan ta ɗauki nauyin ɗawainiyar karatun 'yarka har ta gama.
Na fi kowa son ki karatu, mamana. Ko ba komai ba mu san wani irin amfani za ki yi wa garin nan ba ko ƙasa baki ɗaya. To amma babban matsalar ita ce ba mu da yadda za mu yi ki.
Ni kaga ba mata wannan nake ba. Kada ta zo ta fara karatun nan a mata rimi rimi to ta fara daga baya kuma a zo a dakatar da karatun nan. Shine gaba ɗayan da hankali na zai tashi wallahi.
In dai kun amince in yi wannan karatun, zan yi shi. Rashin amincewar ku ita ce damuwata.
Magana kuma ta yau da gobe, maganar littafi na karatu, duk wasu abubuwa na makarantar su ma wani abu ne da yake zaune da gindinsa.
Ba dai suka ce su masu makarantar su suka ce za su ɗau nauyinta ba.
Baba, idan dai har kun amince in yi karatun nan, zan yi. Rashin amincewar ku kaɗai ita ce damuwata. Umma, zan yi iya bakin ƙoƙarina in yi karatun nan. Sauran abin da ya fi ƙarfinmu, mu bar wa Allah, shi zai iya mana komai. Amin.
Ok class, wane ne zai faɗa mana abin da ake nufi da prose?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ke daga ina haka?
Da Allah nan ne class 028.
Eh, nan ne, ya aka yi?
Eh, ni sabuwar ɗaliba ce, cewa aka yi in zo nan.
Amma nan gaba kake ƙara zo mana aji latti. Yes class, wa zai faɗa mana abin da ake nufi da prose?
Ok, tashi ki gaya mana.
Abin da ake nufi da prose shine rubutun zube. Rubutun zube yana da manyan rassa guda biyu. Akwai fiction, akwai kuma non-fiction. Fiction na nufin ƙirƙirarren labari kamar novel, novella, short story da sauransu. Shi kuma non-fiction yana nufin labari wanda ba ƙirƙirarsa aka yi ba, kamar biography, autobiography, newspaper articles da sauransu. Prose ɗaya ne daga cikin manyan ginshiƙai uku na adabi, wato literature. Sauran ginshiƙan su ne poetry da drama.
Ya sunanki?
Sunana Amatullahi Alhassan.
Daga wace makarantar kika zo?
Government Girls Secondary School, Kurna.
Ke ce Amatullah Alhassan wacce aka yi awardin scholarship this year?
Ni ce.
I can't believe it. Gashi kin zo makarantar mu yau kin yi bayanin abin da ban koyar ba a aji? Allah ku tafa mata.
Ka san wani abu? Ita ce mace ta farko da ta fara burge ni a harkar karatu.
Inda na faɗa muku a ku dinga ƙoƙarin sa ido akan karatun ku sosai saboda ku
An gaya miki ni in za a ce min ma ƙanwata ce ba zan yi musu ba.
God forbid wannan abin ta yi kama da ni.
Ke ma dai kya faɗa. Amma fa ni ina ganin za ta iya janyo miki matsala.
La, kun ganta can. Cewa za ku yi 'yar jari bola aka kawo mana.
Bari ku ba. Amatullah.
Gaskiya kin burge ni nema.
Wallahi ta yi min daidai.
Me sunan wannan abin da kika yi? Me hakan yake nufi? Sanin darajar ɗan adam ko me?
To kai kuma Ahmad, miye naka a ciki?
Idan ke ce aka yi wa haka zaki ji daɗi? Ko kuna tunanin ita ba 'ya bace kamar ku? Dan Allah ya fifita ku da arziki shine za ku wulaƙanta ta, kuka san baiwar da Allah ya mata?
Baby kaga, idan ina abuna in ba za ka iya kallo ba ka bari, in ba haka ba gaskiya za mu iya samun matsala da kai. Kasancewar ka wanda nake so, nake fatan zama da shi har abada, wannan ba zai baka dama ka shiga min rayuwata ba.
Kuka san darajar da ita kuma Allah ya mata?
Gafara ka bani waje.
Ai ma abokina, me ma ya kai ka kaje ka mata magana? Kada ka gane su. Kana kallo yanzu yarinya ta gaya ma hankali.
Ka gani ai ga irin ta ta wulaƙanta ka a gaban wannan karfofin yara.
Na san ya kike ji a cikin ranki akan abin da Husna ta miki. Amma ina son ki zamanto mutum mai haƙuri. Saboda Ubangiji yana son mutum mai haƙuri. Kuma ina da yaƙinin cewa insha Allah za ki zamanto mai nasara nan gaba.
Ai wallahi ta.
Yawwa.
School ɗin da ana shan wahala wallahi. Allah ya ba mu sa'a.
Abin da kika yi wa yarinyar nan ɗazu kin burge ni.
Ai gara da na ke in ban mata haka ba.
Ƙazamar yarinyar ba dole a yi mata haka ba.
Ke in ban mata haka ba.
Husna. Husna. Lafiya? Me ya faru haka?
Mummy, wata yarinya aka kawo makarantar mu ta fara bani matsala.
Matsala? Wani irin matsala?
Yarinyar tana da ƙoƙari.
Kai. Kuruci dangin hauka. Yanzu shikenan saboda yarinya tana da ƙoƙari sai ki taho gida kina ɓata rai. Husna, in? Ai bai kamata ki ɓata ranki ba. Kamata ya ki saba da ita ko kuma ki yi ƙoƙari ki wuce ta. Ki yi abin da ya fi nata. Da Allah ki daina yin irin haka, kin ji? Ki daina fushi, in? Sanda dawo. Ki ci to ki wanka sai ki zo ki ci abinci ko?
To.
Mai tafi ni ƙoƙari.
Husna.
Amatullah ce, ba Husna ba ce.
Amatullah.
Sannu?
Yawa sannu. Amma dai na gansu su su biyu. Ni ma yi abin da nake ta mamaki kenan, amma dai abin da mamaki.
Assalamu alaikum. Yaya.
Abokina ya.
Lafiya lau ya gari. Kai, na ƙara su wallahi. Ya haka ne. Wallahi. Sannun ku. Assalamu alaikum.
Ah, alaikum salam.
Amatullah.
Na'am, Ahmad.
Da fatan kin tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Ki haƙuri akan abin da ya faru jiya, abin da Husna ta miki. Dan na san ta ɓata miki rai sosai. Ki haƙuri, kin ji?
Ina son magana da kai.
To, ina zuwa. Ki haƙuri, kin ji?
Kin yi escaping yanzu, bari mu ga wani lokacin waye zai cece ki. Mene muku za ku ɗauke min tuwona? Don Allah ka ku wulaƙanta min abinci na.
To shi kenan, ga shi karɓi. Ga shi to karɓi.
Don Allah ka ku wulaƙanta min abinci na.
Haba dan Allah Kamal, me haka dan Allah? Wannan wani irin ɗabi'a ne dan Allah? Ku da ya kamata ku hana da ku za a yi wannan abin?
To, me a ciki? Me a ciki?
Don an kula wannan ƙazama, shi da kake ƙoƙarin ka rinka ka gaya mutane magana.
An miki ɗin, sai me? Ko ba mutum bace ita?
Kaga da Allah malam, babu ruwanka da Allah. Two face kawai.
Kai, akan wannan ƙazama kake attacking ina publicly?
An miki, ko.
Ko ita ba mutum bace?
Haka ka ce?
Eh.
To bari ka gani.
To bari in gaya miki, kada ki yi tunanin ba wanda ya iya dabbanci, kowa kika gansa ɗan iskan kanshi ne, sai dai in bai yi niyya ba. Sha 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 wacce bata san darajar ɗan adam ba. A hakan zan aure ki?
Ni kamara? Lalle na yadda ta shanye ka.
Ahmad, muna ma magana, ji mana, muna ma magana ka wani kuya, me faru?
Dalla dakata, ku daina bina, saboda ni baran iya haɗa hanya da mutanen da ba su san darajar ɗan adam ba, ba zan iya abota da ku ba.
Ok, saboda wannan yarinya shine zaka mana wulakanci? Dala rabu da shi, dala ɗan raina. Allah manta da shi wannan almajirin yarinya ma.